Wayannan gulab-gulab ɗin nan. Yace.
Ya yi ko?
Eh, ko mu kashe su. Gulab-gulab ɗin nan ka san.
Na cikin ba?
Eh, saboda yana jan wuta haka.
Eh. Ga wannan. Ga wannan kuma ba.
Kashe su.
A banda ta waje. Kuna ta wajen.
Eh. Kunna na wajen. Yawwa. Yawwa.
Ka kunna?
In can ma kashe su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم أيها الأخوة ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya rayar da mu har zuwa wannan lokaci mai tara albarka, lokacin da muke gudanar da wannan aiki na tafsirin Alkur'ani mai girma tare da fassara abin da aka karanta don wato amfanuwar al'umma gwargwadon hali. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya cusa mana fahimta kuma ya azurta mu yin aiki da abin da ya fahimtar da mu. A yau muna Asabar 26 ga watan, haka ne ko? 26 ne ko da biyar?
25.
25 ga watan Ramadan, wata na tara, hijira 1447. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya mana jagora, ya samu akan hanya madaidaiciya, ya kuma kare mu daga kurakurai. Kan cikin wannan sura mai albarka, Suratul Fussilat. Kuma jiya mun kwana aya ta 30 daidai, za mu tashi ta 31 ko 30 ba ɗaya ne?
Mu tashi kan aya ta 30.
Innal ladina qalu rabbuna Allah 30.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم.
Alhamdulillah. Kamar da muka ce jiya mun kwana aya ta 29.
Ko dai a yi shiru ko kuma a
Za mu tashi aya ta 30 daidai. Allah shi mana jagora. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, innal ladina qalu rabbuna Allah, lallai waɗannan da suka ce Ubangijinmu shine Allah. Innal ladina qalu rabbuna Allah summa istaqamu, waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah kuma sa'an nan bayan sun faɗa haka summa istaqamu, sannan suka tsayu ala tauhidi, akan tauhidi, wa gairihi, da waninsa, min jami'il ma'muratin, na dukkan abubuwan da aka umarce su suka aikata, mastaɗa'u, gwargwadon iyawarsu. Wa taraka manhiyatun, kuma suka bar duk abubuwan da aka hana gwargwadon iyawa. Tatanazzalu alaihimul mala'ika. To wayannan ire-iren waɗannan mutane, mala'iku suna sauka a gare su indal maut, lokacin mutuwansu. Abinda kuma mala'ikun suke ce masu, bi an Allah takafu, cewa kar ku ji tsoro. Allah takafu min al maut, kar ku ji tsoron mutuwa. Wa ma ba'dahu, da abinda zai biyo bayan mutuwa, duka ku ji tsoro. Wala kau
ولا تحزنوا.
Wala tahzanu, kuma kar ku yi bakin ciki. Alama kalaftum min ahli wa waladin wa nahnu nakhlufukum fi, cewa wala tahzanu, kar ku bakin ciki akan abin da kuka bashi a nan duniya na iyali da 'ya'ya. Wato Allah subhanahu wata'ala ya ce wa nahnu nakalifukum, mu za mu zama khalifan ku a bayan ƙasa, wato mu ne masu kula da 'ya'yan da kuka bari da kuma iyalinku. Wa abshiru, ku yi bishara, bil jannati, da aljanna, allati kuntum tu'adun, wadda kuka kasance ana muku alƙawari da ita. Wato abinda aya take nufi cewa idan mutum ya zama mutumin kirki mai imani kuma ga aikin ƙwarai, to wannan mutum mala'iku in sun zo karɓar ransa za su karɓa a cikin sauƙi. Bayan sauƙi, sannan kafin an shiran sai an gaya masu abin da aka shirya masu. Shine mala'iku za su riƙa cewa da su, nan ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, lalle waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah kuma suka tsayu akan haka din. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ire-iren waɗannan mutane na tanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su sauka a gare su lokacin da za su mutu. Za ga suna cikin, za ga fuskan ɗaya daga cikinsu za ka tana haske, yana faraga kaman ba wata rashin lafiya tare da shi. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce a wata ayar cewa wannan bi'ati garqa wannan shidati na shida. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce yana rantsuwa da mala'iku masu ba su ana ran kafiri da tsanani. Za ga wani kafirin in ya tashi mutuwa sai dai a rufe shi a ɗaki a bashi ya ta buge-buge, ya an zara ran can lokacin da aka bari in sun ji shiru yan uwa su sa ruwa buɗe a gani ya mutu, ya mutu, to shi. To su mu'minai kuwa za su kasance ne a cikin farin ciki, har ma za su ga mala'ikun a surar ko a surar mutane wanda su kaɗai suke ganin, sauran mutane ba sa ganin mala'ikun. Suna cewa da tanazzalu alaihim mala'ika, mala'iku suna sauka a gare su. Abinda mala'ikun suke ce masu, Allah ta kafu, kar ku ji tsoro, kar ku ji tsoron mutuwa da abin da zai biyo bayan mutuwa. Wala ta hazanu, kuma kar ku bakin ciki don kun bar abin, wato iyalinku da kuka bari da 'ya'yanku da sauransu. Mu ne za mu zamanto halifofinku a kansu. Wa abishiru, ku yi bishara, bil jannati, da aljanna, allati kuntum tu'adun, wadda ku kasance an nemi ku alƙawari da ita. Nahnu awliya'ukum. Mala'ikun nan suna gaya wa mutum lokacin da mutum zai mutu. Idan ya zama mutumin kirki ne, sai mala'iku su lokacin kafin su zara ran, duk sai sun kawo mashi abubuwa wanda zai kwantar mai da hankali tukun. Suna ce masu, nahnu awliya'ukum, mu ne masoyanku fil hayatid duniya, tun a duniya dan mun muna tare da ku. Aina hafizukum fiha, mu muke tsare da ku a cikin duniya din ba dan tsaron mu ba, to da ba a san abin da zai faru ba. Bibi ƙaramin misali, irin rikicin da aka yi a nan Kaduna. A ranar nan da kansu wasu aka ce suna cewa wai anya ko musulmin Kaduna ne kuwa?
Su sun ga waɗansu kamar suna saukowa da fararen kaya daga sama. To kaga wato dan me suke saukowa in ma in ya tabbata an suna don su hankutar da mu'minai a wannan lokaci. Allah ya mana jagora, Allah ya taimake mu taimakonsa. To shine Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labari cewa wa fil akhirah, haka nan lahira, ai nakunu ma'akum, za mu kasance a tare da ku a cikin lahira, hatta tadkhulul jannata, har sai kun shiga aljanna sannan za mu ƙyale ku. Haka an mala'iku suke ga mutanen kirki in sun zama mutuwa. Walakum fiha ma tashtahi anfusakum, kuma wato mala'ikun suna gaya mu'minan, suna cewa walakum fiha, ku mu'minai kuna da a cikin aljanna ɗin nan, kuna da duk abin nan ma tashtahi anfusakum ko kuna da duk abin da rayukan ku suke so, duk abin da rayukan ku suke so kuna da shi. Walakum fiha ma tad'un, kuma har wa yau duk abin da kuka kira, ai ta ɗalibu ne, duk abin da kuke nema za ku samu. Allah ya tare da muku suna, Allah ya tare da, Allah ya sa mana daga ciki wayanda aka tare da ma gidaje a cikin aljanna. Allah kuma ka ba mu ikon kiyaye dokokinka, domin ta haka ne ake samun wancan gida na aljanna. Allah ya datar da mu. Nuzulan ko Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ita aljanna ɗin nan wani masauki ne, ai rizikan wani arziki ne muhayyi'an wanda aka shirya, mansubun ko muqaddaran, wato nuzulan, wato masauki min gafurin, daga mai gafara, rahimin, mai jin kai, shine wa? Ai Allah, shine Allah. Thumma shara'a fi bayanin sifatin wa abin wa'iz ko wa zakara adabul wa'az wal irshad, wa qala mukhadiban lin nabi sallallahu alaihi wa sallam idh huwa sayyidud du'at. Na'am.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Na'am. Mala ya ce sannan Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya shiga cikin bayanin siffar masu wa'azi. Ya mace ladubban wa'azin wal irshad da shiryawa. Faqala mukhadiban lin nabi. Ubangiji subhanahu wata'ala yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam idh huwa sayyidud du'a, domin shine shugaban masu da'awa. Shi manzo sallallahu alaihi wasallam shine shugaban duk wani mai da'awa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa man ahsana qawlan, waye wanda yafi kyakkyawan magana? Ay la ahadin ahsana qawlan, babu wani mutum ɗaya wanda yake mafi kyawun magana mimman da'a ila Allah, fiye da wato fiye da wannan da ya da'awa zuwa ga Allah, ya kira zuwa ga Allah bi tauhidi, tauhidi cewa a kadaita Allah, wa amila salihan, bayan ya yi kira a bauta ma Allah shi kadai, sannan shi kuma ya aikata aiki na ƙwarai. Wa qala, sannan ya ce innani ko innani minal muslimin, ni ina daga cikin masu miƙa wuya. Ai qala zalika Ibtihajan bil islam, wato ya faɗi wannan ne saboda farin ciki da ainihin musulunci, wa farhan bihi, da kuma abin nan murna da shi. Wa takazan lahu dinan, wa takazan lahu dinan, kuma ya riki cewa addini ɗin nan shi, wato musulunci nan shine addinin shi. Wal ayatin amma liman istajma'at lahu tilka sifat, wato wannan ayan ta game kowa da kowa ne a wanda ya hada, wato wanda ya tattaro sifofi na kira zuwa ga Allah. Wa da'wati ila Allah maratibu, wato kira zuwa ga Allah mataki mataki ne. Mallam ya ce al'awwal, na farko dai, da'watul anbiya alaihim salatu wassalam, kiran annabawa, tsira da aminci Allah su tabbata a gare su, kiran da suke yi ila Allah, zuwa ga Allah ta'ala maɗaukaki, bil mu'jizatin, da mu'jizozi. Su suna yi ne da mu'jizozi. Dubi yadda Annabi Musa ya saki sanda ƙasa ta zama macijiya. Dubi yadda Annabi Isa zai zo ya bugi kabari, ya ce qum bi iznillah, sai wanda yake cikin kabarin ya fito. Ya fito a gan shi, gashi shi ne kuma wanda aka rufe shi a gurin, shi din ne, ba wani ne can daban ba. Sannan kuma ya ce koma, in ya koma shikenan, ya ce kwanta da izinin Allah, shikenan kuma ya kwanta. To manzo sallallahu alaihi wasallam shi ma an bashi babban mu'jiza da aka bashi shine Alqur'ani, wata take da labarin farkon duniya da labarin ƙarshen ta, take da labarin duk wani annabi da wani manzo. Wannan mu'jiza ta harhaɗo abubuwa da yawa. Duba lokacin da ya kira wata, wata ya faɗo ya rabe biyu. Duba lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da wani, idan na kira, idan waccan bishiyan ta zo nan, za ka yi imani? Ya ce eh. Ya ce to ka ce ta zo, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana kiranta. Ya je yana gaya mata, bishiyan ta tumɓuko da jijiyoyin da komai, ta taho tana a cikin ƙasar da take rubutawa la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Amma da yake Allah bai shirya da shi ba, sai ya ce sihiri ne. Allah ka shirya da mu. To saboda haka su annabawa, wato kiran su yana haɗawa ne da mu'ujizozi, yana haɗa da mu'ujizozi. Wa bil hujjat, kuma akwai kiran da ake tare da hujjoji, wal barahin, da dalilai, wa bis sayfi, akwai wanda kuma ake da takobi. Wa hadhihi martabatu, wato wannan wata martaba ce lam tattafiqu li ghayr al anbiya, wanda ba ta tabbata ga wanda ba annabi ba. Wal martabatu saniya, amma martaba ta biyu, da'watul ulama, shine da'awan malamai masu kira ila Allah, zuwa ga Allah ta'ala maɗaukaki, bil hujjajin, da hujjoji, wal barahin, da kuma dalilai fakat, su kuma abin da suke kenan. Wal martabatu salisa, martaba ta uku, da'watul mujahidin, wato kiran masu jihadi fi sabilillah, sai nawa kalmar Allah, bisayfi, da takobi. Wahum yujahiduna al-kuffar, wato su ne waɗanda suke jayayya da kafirai, hatta yadkhuluhum fi dinillahi, har sai sun shigar da kafiran cikin addinin Allah da ƙarfi, su suke da takobi, wada'atihi, da biyayya gare shi. Al martabatu rabi'a, matsayi na huɗu ko martaba ta huɗu, da'watul mu'minin, kira mu'minai ila salatu, zuwa sallah. Wa hum aidan du'atun, su ma ladanai, wato su ma masu kira ne, masu da'awa ne, masu kira ne ila Allah, zuwa ga Allah ta'ala madaukakin sarki, ai ila da'atihi, suna kira zuwa biyayya ga Allah. Wannan ma zakara sifatul wa'iz, lokacin da Allah, wato lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ambace sifofin masu wa'azi, adda'i ila Allah, masu kira zuwa ga Allah, zakara Adabul wa'az, sai kuma ya ambaci ladabban wa'azin wal irshad da shiryawa. Wa qala, ya ce wala tasawi ko an karanta ko wala tasawi hasana. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kyakkyawa ba zai taɓa yin daidai da mummuna ba. Wala tasawi alhasanatu wala sayyi'a ko wato kyakkyawa ba zai taɓa daidai da mummuna ba, kowanne daban. Ai fi jaza'ataha ko ai
Bara a karanta ba a yi ba.
Yawa.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Na'am.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce waye wanda ya fi kyawun magana? Ai babu wani mutum ɗaya wanda ya fi kyawun magana fiye da wannan da ya kira zuwa ga Allah, wa amila salihan, kuma ya aikata ayyuka na ƙwarai, wa qala, bayan haka kuma ya ce innani minal muslimin, ni ina daga cikin masu miƙa wuya. Wala tastawi hasana. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kyakkyawa ba za su taɓa yin daidai wala sayyi'a da kuma mummuna ba. Ba yadda za a yi kyakkyawa ya zama daidai da mummuna. Idfa billati hiya ahsan. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ka tunkuɗe abin da yake wato shine ka tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. Wato kamar in ai maka mummuna abu, to kai ka yi kyakkyawa. Wannan shine abin da ake so. Idfa billati hiya ahsan, ka tunkuɗe da abin da yake mai kyau, wato abin da yake mummuna ka tunkuɗe shi da abin da yake mai kyau. Fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun, idan ka ɗauki wannan, wato wannan shine lazumin ka, shine kake akan shi kowane lokaci, saka kyakkyawa da mummuna, to sai ya zamanto idan ka riki wannan hanya, to shine Allah subhanahu wata'ala ya ce ya hasan ko fa idhal ladhi bainaka wa bainahu, sai ya zamanto wanda yake tsakanin kai da shi adawatun, akwai gaba, sai ku koma ka annahu waliyyun hamim, kamar dai wani masoyi ne mai tsananin ƙauna, babban aboki. Waliyyun hamim ko ai wato sai ka zamanto, sai ku zamanto kaman da kai da wancan da ya muna ma kai ka kyautata mashi, sai ya zamanto kaman wani waliyinka, wato masoyinka mai tsananin soyayya kuma. Wa ma yulqaha, amma ba kowa yake samun wannan ɗabi'a ba, ba kowa ake ba shi irin wannan halin ba, illal ladina sabaru, sai waɗanda suke masu haƙuri. Sai ka ji wani ya ce shi ne ba da haƙuri. To gashi ɗabi'u abubuwan kirki an ce ba kowa ke samun shi ba sai masu haƙuri. To kai ka ce kai ba ka da haƙuri. Shi wallahi in an mashi ɗaya zai mai da 10. Ah, to duk sauran taran fa. Allah sauƙi. In an mashi kan ice, an mashi kan ciyawa, zai yi kan itace. Wato ma'ana yana nuna zai mai da martanin abu mummuna. Wanda ko manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna manzilatu sabr ala al-iman kan ra's fil jasad, ala la imana liman la sabara la.
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce matsayin haƙuri a wajen imani kamar matsayin kai ne a wajen jiki. Idan aka cire kai, akwai sauran wani magana kuma? Ai an tafi. Haka nan in aka cire haƙuri, mutum ya ce shi ba yi da haƙuri, shi kaza kaza, duk wanda ya mai zai rama. To yana nuna mutane cewa shi bai da haƙuri ke, bai da imani. Allah ka sauƙaƙe. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ba kowa yake samun irin wannan ɗabi'a ba illal ladina sabaru, sai waɗanda suka yi haƙuri. Wa ma yulqaha, kuma ma a cikin masu haƙurin ma ba wanda yake samun irin wannan halin illa zu haddin azim, sai ma abocin rabo mai girma. Min kulqil hasan, wato daga kyakkyawar ɗabi'a, wa kamalin nafs, da kuma cikar rai, mutum ya zama mutumin kirki. Wa imma
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa in ma yanzaghannaka min ash-shaytan, idan wani suka da kuma wani zungura daga shaytan ya zungure ka, na zugu wato zungura, ay sarrifuka, yana nema ya karkatar da kai min kasalati, daga wannan ɗabi'a mai kyau, wa gairaha, da wani wannan, fasta billah, to ka nemi tsari ga Allah, ka nemi tsari ga Allah. Innahu, domin shi Ubangiji, huwa sami'u, shine mai ji lil qawli, ga maganganun kowa, alimun, kuma shine masani bil ahwal, da kuma halayen mutane. Minhu isti'azatuka, daga cikin sanin da Allah yake ma halayen mutane, wato shine neman tsarinka. Duk lokacin da ka nemi tsari ga Allah da ya tsare ka daga shedan, to Allah yana jin abin da ka faɗa, kuma ya san shedan ne, kuma zai tsare ka. Allah ka tsare mu daga sharrin shedan. Innahu huwa samiul alim, lalle shi Ubangiji subhanahu wata'ala mai ji ne ko masani, ba abin da yake koce masa. Kuma zakara kaifiyatul wa'az, sannan bayan an ambaci halayen da ake son masu wa'azi ta kasance, sai kuma aka ambaci yadda ake wa'azin, wal irshad, da kuma shiryawa. Wa innama yakunu bil ayat zahira bi qadari fahm al mukhadibina, wato shi wa'azin ana yin shi ne wato da ainihin ayoyi bayyanannu, karanta nassin alqur'ani ga fasara mutane, hankalin sai ya ɗauka. Amma in ka zo ka kama wani tatsuniya, to kuma ai ba hankalin musu ba zai ɗauka ba, kuma Allah ba ma zai baka nasara kansu. Allah ya sauƙaƙe. Wato shine malam yake cewa bi qadari fahmin muqadibina, kuma ana so ka yi wa'azin gwargwadon wato yadda wayanda kake magana da su za su fahimta. In ka ɗebo wani abin dan sai kawai su ji ƙarshen ta ma su yi ta gyangyaɗi. Wakala ya ce wa min ayatihi, ko an karanta ko? Wa min ayatihi, kuma daga cikin ayoyinsa, wato ayoyin wa? Ayoyin Allah kenan, al-ma'budun haq, wato abun bauta na gaskiya, allazi ad'ukum ilai, wanda nake kiran ku zuwa gare shi. Daga cikin ayoyinsa akwai al-laila, akwai dare, kamar yanzu gashi ya rufe duniya nan, duniyar da muke ciki ko wani wajen kuma su sai yanzu ma ranar bata faɗi ba, wani wajen kuma yanzu wajen 11 ake, kamar Saudiya, tsakanin mu da su awa 2 ne.
To Allah subhanahu wata'ala ya ce daga cikin ayoyinsa akwai dare, wannan har akwai kuma wuni, wa shamsu akwai rana, wal qamar da wata, duka suna nan. Wannan suna daga cikin manyan ayoyin Ubangiji. Wa sagair min dalail qudrati, akwai kuma ayoyin Ubangiji wanda suke kanana, wanda suke nuni wato tsananin ikon shi, wa hadaniyatihi, kuma da kantaka shi, wa istihqaqihi lil ibada, da kuma cancantuwan shi da bauta, wa da bauta mai shi kadai. La tasjudu lishamsi, amma duk girman ranar nan da ake gani, duk girmanta, an ce tsakaninmu da ita yanzu tafiya ne na kimanin mil miliyan 93 daga nan zuwa inda rana take, daga nan wannan duniyan fa. Amma ka duba idan wani lokaci na zafin rana ɗin, sai ga ta dame mu. To Ubangiji subhanahu wata'ala, wannan wato tana daga cikin ayoyin Ubangiji. Shi yasa aka ce duk wannan girman nata kuma da ita da wata duk su ayoyi ne. Amma la tasjudu, kar ku yi sujada ga rana, wala lil qamar, kuma kar ku yi sujada ga wata, da annahu ma min ajramil makhluqat, domin su din ai suna daga cikin jerin abubuwan halitta, wanda wato abubuwan halitta lahu ta'ala, wanda Allah subhanahu ta'ala shine ya halicce su. Walaysa lahuma ta'sir fi shay'in, ba su da wani tasiri a cikin komai. Wa sujudi lahuma, yin sujada a gare su, aw li ahadihima, ko ga ɗayan su, ko ga ɗaya daga cikin su, aw li shay'in, ko da wani abu min al ijrami misluhuma, ay safahatan wa dalala, wato wannan wauta ne da kuma bata, ka tafi kana bauta ma abin da Allah ya halitta, bayan da kai da abin duka Allah ne ya halicci baki da. Saboda haka kuskure ne mutum ya je ya bauta ma wanda bai yin halitta. Duk wanda bai halitta to bai cancanci a bauta mashi ba. Ashe kenan ba wanda ya cancanta a bauta mashi a bisa haƙiƙa sai Allah subhanahu wataala, domin shine mai yin halitta, kuma shine mai kashewa, shine mai rayawa. Wasjudu lillahi, ku yi sujada ga Allah, allazi khalaqahunna, wanda ya halitta rana da wata din, ay al-ayatul arba'a, wato rana da wata da ainihin da dare da taurari da sauransu, ay da dare da wuni, ba huɗu kenan ba. To wanda ya halitta waɗannan halittu shi kawai za a yi sujada a gare shi. In kuntum iyyahu ta'budun, in dai kun kasance shi ne kuke bauta ma. Idh ma aradtum khaliqu bi ibadatikum da tajlibu nafa'an da anfusikum, ku dai kawai kuna bauta musu ne don neman wani amfani ga kawunan ku, aw tadfa'u biha durran, ko kuna neman wato a tunkuɗe muku wata cuta daga bauta da kuke masu anhu. Wa in istakbaru, ko istakbaru ne ko?
فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت. إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, fa in istakbaru, idan kuka yi girman kai, an sujudi lillah, daga yin sujada ga Allah wahdahu shi kadai, wala tahzan Ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo, kar kai bakin ciki. Adda'i ila Allah, wanda kake kira zuwa ga Allah, kana kira zuwa ga Allah, ka faɗi hujjoji, ka faɗi dalilai duka, har ma mu'jizozi duk ka bayyana, amma duka yanki. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce to shikenan, tunda sun yi girman kai, fallazi inda rabbika, waɗancan da suke wurin Ubangijinka, ai almala'ikatu, wato mala'iku kenan, yusabbihuna, suna tasbihi, ai yusalluna, suna yin sallah, suna yi ma Allah sallah, ai yusabbihuna lahu, suna masu sallah ga Allah, billahi, da daddare, wannan har da kuma rana, wahum la yas'amu, su ba sa kosa, ai la yamiluna, ba sa kosawa. Huna wana mawdu'u sujuda ko tilawa, nan wurin sujada ne na tilawa. Ana yin sujada din kuma a lokacin da ya zamanto sallah ta halatta, kuma idan akwai alwala duka, sai in akwai wayannan, sannan kuma ya zamanto an fuskanci alƙibla. Idan aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan, to sujada ɗin sai haƙuri da ita, ta faɗi. Kenan kun ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi ba manzo suna sallah haƙuri cewa kuma in sun yi girman kai suka ƙi yin sujada ɗin, to shikenan a gaya musu Allah mahalicci yana da mala'iku sun fi yawan mutanen duniyar nan. Tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce wayannan mala'iku wato kullum 70,000 suke zuwa su yi sallah su wuce, gobe ma wasu ne za su zo, kullum 70,000. Aga ai inda dan yawa ne Allah yake so cewa ku yi sallah dan ƙara yawa da ku, to me zai da mu? Saboda haka akwai halittun da suka fi mu, suka fi mu da'a, suka fi mu biyayya, suka fi mu ladabi, suna nan, in an ce su yi su yi, an ce su bari su bari. To su aka ce su da aka sa su su riƙa yin wannan sallah kullum, mutum kullum guda 70,000, ba su gaji ba, ba su daina ba, ba su ce kuma me hikiman ba. Kullum kowane wuni, sani ba wunin irin namu ne na duniya ko kuma irin wunin da yake wurin Allah, Allahu alam. Ubangiji subhanahu wataala ya ce summa taqaddama siyaq fi zikr al-ayat zahira. Sannan Ubangiji subhanahu wataala kuma sai ya ci gaba cikin ambatan ayoyi wanda suke bayyanannu lil irshad, dan shiryawa. Faqala ya ce, an karanta, faqala ya ce wa min ayatihi, daga cikin ayoyinsa, ayoyin wa? Ayoyin Allah, annaka taral arda, ya kai abokin magana mai saurare, za ka ga ƙasa khashi'atan, ko za ka ga ƙasa ta bushe, ai ya bi satar lana ba ta fiya, babu wani tsiro a cikinta. Kamar yanzu in ba fadama ka jami'a za ka ga wani tsiro, komai ya bushe, ana jira kuma lokacin damuna ya yi a sake ganin kuma da mai ɗaci da mai bauri da wane ne, ruwa ɗaya, ƙasa ɗaya, amma kuma abincin da yake tsirowa da cikin ƙasan daban-daban. Na jigan ma ya ce wa shatta jama shatit mishatul amri wa farraqa, ga sunan daban-daban, wani mai ɗaki, wani mai ɗaci, wani mai bauri, wani an ci a mutu, wani an ci kuma a yi ƙara ƙiba, wani an ci a ƙara lafiya, iri daban-daban. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce
فإذا أنزلنا
fa idza anzalna alaiha alma ko itabat warabat. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce daga cikin ayoyinsa kana ganin ƙasa, ya kai abokin magana ko mai saurare, za a ganta ta bushe kamar yanzu, ya bi satan, ta bushe kamas, lana ba ta fiya, babu wani tsiro yanzu in ba fadama aka je ba.
Fa idza anzalna alaiha alma, Allah ya ce idan muka saukar da ruwa a kanta ita ƙasar. Yanzu kamar yadda aka yi ruwan nan shekaran jiya, shekaran jiya ne ko? Ko shekaran jiya wacce ne? Yadda aka yi ruwan nan, da a ce bayan kwana ɗaya kuma an ƙara yin wani, to kana zagaya za ka fara ganin tsirrai sun fara fitowa. Saboda abin nan ta kumbura, sai kawai ta dinga fitar da tsirrai, da wanda aka shuka da wanda ba a shuka ba. Fa idza anzalna alaiha alma ihtazat, yayin da aka saukar da ruwa akan ƙasa din bayan an yi mata ruwan sama, sai ga ƙasar ta koma ta kumbura, a hatazat warabat, ta bunƙaso ƙasa kuma ta bayyana, ai ta harraka, ta yi motsi, warabat, ai in fabajat,
انتفخت.
In takafat, taka in wato in tafakat wa'alat, wato idan ta kumbura, ta ɗaukaka, ta tsiro, ta bunƙaso ƙasa ɗin, wato ta ƙasa, sai ga kuma ko'ina ya zamanto ga tsira-tsirai nan daban-daban, da wanda aka shuka da wanda ma ba a shuka ba. Innal ladhi ahyaha, ƙasan nan wanda da ta mutu, kamar yanzu tana mace, amma da zarar ruwa ya sauka sai ga an rayar da ita. Rayuwarta shine ruwan. To shine yake ta innal ladhi ahyaha, wannan da ya rayar da ita ƙasa ɗin, la muhyil mauta, shine mai rayar da matattu, shine mai rayar da matattu na komai, matattun mutane ne, matattun dabbobi ne, matattun dutse ne, komai. Ubangiji subhanahu wata'ala shine mai tayar da shi. Innahu, lalle shi Ubangiji mai tayar da matacce, ala kulli shay, a bisa dukkan komai, qadirun, mai iko ne. Wa min zalika ihya'i wal imamat wal amar, to imatatun ya kamata ko? Imatatun wa nafai wa durr. Wato daga cikin, wato wannan aiki na Ubangiji subhanahu wata'ala akwai rayar da wanda ya mutu da kuma ansar wanda kuma ya, wato da kuma rayar da wanda ya mutu da kuma kashe wanda yake kuma raye, da amfani da abu mai amfani da kuma wanda yake mai cuta. Innal ladhi, ka karanta.
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟ اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, innal ladina yulhiduna, lalle waɗannan da suke shishigi, wato ƙetare iyaka, suna shishigi fi ayatina, a cikin ayoyinmu, suna yin shishigi cikin ayoyinmu na Alƙur'ani. Ai yajhaduna, wato suna shishigi, wa yukadzibunahu, suna ƙaryata Qur'ani. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce da manzon sa, kai haƙuri.
La yakafuna alaina, ba su boyi daga gare mu ba. Wa nujazihim, za mu saka masa abin da suka yi. Su gaba dai. Ba dai suna karyata da Qur'ani ba, suna jayayya da shi ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce kai haƙuri, la yakafuna alaina, ba su boyi daga gare mu ba. Wa nujazihim, za mu saka masu. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ga misali, afa man yulqa fin nari khairu, shin wanda aka jefa shi a wuta shine yafi jin, wato shine mafi alkhairi jefa shi wutan, amman yati aminan yawmal qiyama, ko wanda zai zo min amintacce da imani ranar alkiyama? Wanda zai zo yana amintacce da imani shine yafi. Amman yadkhulul janna, wato wancan shi zai shiga wuta, wannan kuma zai shiga aljanna. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce imalu ma shi'tum, ku dai wato kowa ya je ya aikata abin da yake so. Innahu, lalle shi Ubangiji, bima ta'maluna, game da abin da kuke aikatawa, basirin, yana gani. Tahdidan lahu, wannan kyacewa ne a gare su. Ubangiji ya ce yana gani, kowa ya je abin da zai yana ana kallon shi. Kafan ko mai gida ne ya fito, wani yaro ya ɓata mashi rai a cikin yara, ya fito ga su da yawa, bai san kowa ba, wannan ya ce wane, wannan ya ce wane ne. To shi kenan, inda kun ki bayyana wanda ya laifin, to nan da duk na kama shi, to ya kuka da kanshi. Kaga an miki gargaɗi kenan, zai yi ƙoƙari ta yadda ba zai sake ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ce tunda yake haka ne, ku je ku aikata abin da kuke so, lalle shi Ubangiji subhanahu wata'ala game da abin da kuke aikata basirin, mai gani ne. Innal ladina kafaru bizikri, lalle waɗannan da suka kafirce ma alqur'ani, wanda suka kafirce ma alqur'ani, lamma ja'ahum, lokacin da alqur'ani ya zo musu, suka karkace mashi. Wa innahu lakitabun aziz, lallai shi alqur'ani ɗin nan littafi ne wanda yake mabuwayi, ai mani'in mahfuzun, shi qur'ani ɗin nan kiyaye ne, Allah ya kiyaye abinsa. In ba dan ya kiyaye saboda yanzu ina zama za ka samu qur'ani, ana ko samu shi ba kai, amma Allah ya tsara abin shi, Allah ya tsara abin shi. Shine Allah subhanahu wataala yake cewa wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batil, barna ba ta zuwa mashi, min bayni yadayhi, shi gaba gare shi, wala min kalfihi, haka nan barna ba ta zuwa kuma ta bayan shi. Ay laysa qablahu kitabun yukazzibuhu wa laysa ba'dahu, babu wani littafi wanda ya zo daga sama wanda ya karyata alqur'ani kafin zuwa alqur'ani din. Haka nan bayan kuma ya zo nan ne ma ya fi, tunda ba wani littafi kuma da zai zo bayan shi. Saboda haka qur'ani wato tsararre ne, tsararre ne, ba wani abin da zai lalata shi ta gaban shi ko kuma ta bayan shi. Tanzilun, hasali ma shi saukakke ne, min hakimin, na daga mai hikima, hamidin, kuma godaje. Ai Allah shine Allah al-mahmudu fi amrihi, wanda yake abun godewa a cikin al'amuransa. An karanta?
ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم. ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء.
والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, ma yuqalu laka ko? Ya Muhammad, ba abin da suke gaya maka min takzibi na karyatawa yalla misal ma qad qila lak ila rusulin min qablik. Duk abin da za su faɗa kafiran wannan al'umma, Allah subhanahu wata'ala ya ce babu wani sabo. Abin da za su faɗa na yanzu na gaban su zaman sun faɗa. Duk abin da za su faɗa su faɗa. Babu wani abu illa ma qad qila lak, qad qila lirusul min qablik. Sai abin da aka gaya manzannin suka zo gabaninka. Kamar mai ake. Duk abin da suka yi an riga an yi. Fasbir kama sabu. Saboda haka kai dai kai haƙuri kamar yadda manzannin suka yi haƙuri. Kar ka damu da su. Inna rabbaka, lallai Ubangijinka, lazu fadl, lazu maghfiratu. Ubangijinka ma abocin gafara ne lil mu'minin, amma ga mu'minai. Wa zu iqabin, kuma Ubangijinka ma abocin azaba ne, ɗanɗana azaba yake yi, alimun mai raɗaɗi lil kafirin, ga kafirai. Mutum ya je ta kafircin shi, lokacin da aka damke shi, kaga shikenan. Ɗazu shehin malamin da aka kawo masallacin Tudun Wada yana yin tafsiri, yake ba da wata kissa. Yace wata rana wani bawan Allah ya rasu a Madina, aka je Bakiya, aka gina kabari. Aka zo lokacin da za a saka shi a kabari, ana saka shi sai ga wani katon maciji ya tau, ya hau yana kan shi, yana tafasa kai, kowa sai ya gudu. Shine aka je aka tambayi wani malami irin masu majalisi din na a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan Madina, irin su Abubakar Jabir Abdullahi. Daga tamanan ga wani mutum ya mutu, mun kai shi makabarta, kuma ga abin da ya faru. Yace ku je ku rufe shi, akwai abin da ya ma Allah. To shikenan da aka koma sai aka samu ba macijin, amma dai ba za a iya sa hannu ciki ba. Aka samu aka tuttura ƙasa, shikenan. Daman cutar Lahadi take yi. To shine aka zo aka bincika ga yan uwan shi, me yake yi? Ga shi yana sallah masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda in kai sallah sau ɗaya tana daidai da sallah 1000 wanda za ka yi a wani masallacin ba na manzon Allah ba. Kuma in kai sallah ɗaya a haramin Makka, ita kuma tana daidai da sallah 100,000, 100,000. Amma wannan ba Allah gashi yana sallah a wannan guri, amma ga abin da ya faru. Sai aka tambayi yan uwai, suka ce eh gaskiya ba ina wasa da sallah, ba kula da sallah. Eh to shikenan, sadaka rasul karim. Ai ina jin ko a cikin kitabul kaba'ir ne an yi magana cewa mai wasa da sallah, wato Allah subhanahu wata'ala zai turo wani maciji ana cewa shaja'ul aqra, wato maciji ne wanda yake mai kora, shi zai zo ya nannaɗe shi, yana tsaran shi, yana cewa ni ne wanda kake wulaƙanta a duniya. Allah ya tsare mu. Shi ne Allah subhanahu wataala ya ce ma yuqalu laka illa ma qad qila lirusulin min qabl. Da abin da za su gaya maka Akwai wanda suka faɗa manzanninsu irin wannan. Inna rabbaka lazu maghfirat, lalle ubangijin kuma abocin gafara ne lil mu'mini, daga mu'minai, wa zu iqabin, kuma abocin uquba ne, alimin, mai tsanani ga kafirai. Walau ja'alnahu qur'ana, da mun sanya shi alqur'ani ajamiyin, wato na ajamawa, wato waɗansu yarurruka ba Laraba ba, da mun saukar da shi da wani yare wanda ba larabci ba, laƙalu laula Fussilat ayatu. To da su Laraba sai su, ah, to dan ne ba a rarrabe ayoyinsa ba sun zama daki-daki, zamanto ayoyinsa sun an bayyana su filla-filla ta yadda har yadda za a fahimce shi, ya zamanto abin karanta a ajamiyin wa arabi. Ya kamata a sanya shi ba ajami kuma ba larabi, yan wanda bai jin larabci ya ajamanci. Inkaran minhum, wannan ba wani abu yasa take wannan ba, kawai sa dai musu alqur'ani ne lisafhil
Hamza.
Eh, qul huwa lil ladina amanu, ko Allah ya ce ka ce musu shi wannan alqur'ani ga waɗanda suka yi imani hudan shari'a ne, yana dalala daga bata, wa shifa'un, kuma waraka ne, min al daga jahilci, amma fa sai ga masu imani. Walazina la yu'minuna, su ko inda ba su imani ba, fi azanihim waqar, a cikin kunnuwansu akwai wani rufi, ai sakalin, akwai wani nauyi, wala yasma'unahu, ba sa jin alqur'ani, in an kwana ana karanta ba sa jin shi. Wa huwa alaihim ama, su makafi ne akan alqur'ani, wala yafhamunahu, ba sa fahimtar shi. Ulaika dauna, su wayannan kafirai ana kiransu min makanin, daga wuri, ba'idin, mai nisa, amma la yasma'u, ba sa saurari, wala yafhamu, ba sa fahimta, ma yunadi bi, abin da ake kiransu zuwa gare shi ba sa fahimta, ba sa saurari. Fatara kamat alaihim ay asbaban salabin fahim, dan haka aka ƙyale su suka kasance akan abin da wato yake sababa masu rashin fahimta din, minal waƙari, na cewa an rufe masu kunne, wa sakalin, da kuma sanya duwatsu a kunnuwansu, allazi yamna'u sam'a, wanda zai hana masa ji, wal ama, da kuma makanta, allazi huwa biddu sama, makanta ita ce kishiyar gani. Wa ba'da musafatin al-munadi fala tanfa'u isharatan wala sautan wala amalan biduni rukunihi, ay bihasab yahussuhum fala yumkinu irshaduhum bil Qur'an, ma annahu laysa awwal kitab, laysa awwal kitab as-samawi hatta ko wato shi wannan alqur'ani ba shine littafi na ƙarshe ba, ba shi kadai ne littafin da aka saukar daga sama ba. An saukar da littafai da yawa irin su a Taura, Injila, Zabura, wane ne, ga sunan Sufi Ibrahim, duk an sassaukar da su littafai. Amma da yake ɗabi'ar mutane kamar iri ɗaya ce, kai ka ce wasu ne suke ma wasu wasiya cewa in kun zo kuma kar ku yarda. Haka abin yake gudana. Allah ya sauƙaƙe. Allah subhanahu wata'ala shi ne ke shirya da wanda ya so. Lokaci ya ko? Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya shirya da mu. Allah ya ba mu ilimi mai amfani, ya azurta mu aiki da shi, ya shirya da mu, ya shirya mana da zuri'a mu bisa hanyar sama daidaiciya. Mun sani ko akwai mai tambaya ko babu? Ana son duk kuna jin bacci. Ana son.
Wai
Malam, wannan aya.
Na'am.
Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a.
Wala sayyi'a, eh, idfa billati hiya ahsan.
Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Na kan ga yawanci yan biɗa sukan amfani da ita wurin kiran sallah.
To, eh, lalle ko ni ma ina ji. Amma zan ban gaskiya ni ban taɓa sanin inda wani nassi ya nuna a haka ɗin ba.
Lallai dai kam.
Sosai.
Da suna yawan amfani da shi wurin kiran sallah haka.
Akwai wanda kullum ina jin shi da yake kan hanya ta ne. In ya zo sai kafin ya fara kiran sallah sai ya yi wannan. Wa man ahsana qawlan mimman da'a ila Allah wa qala innani minal muslimin. To, abin da ke magana daban, abin da kuma
abin da suke wannan daban yau.
Allah ya sauƙaƙe. To, Allah ya shirya da mu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا عمل به. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم يا مثبت القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم أعز na karatun Alƙur'ani da azumin watan Ramadan da muke ciki, gashi ya kusa karewa. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka yaye mana abin da ke damun mu a wannan ƙasa tamu. Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi, ka cire wannan bala'i da musiba da ke damuwar mu. Kuma wayanda suke ayyukan sabo da yawa da masu yi ma kaɗan, duk mu taru mu bari domin Allah ya shi addu'a mu. Domin yana daga cikin abin da yake hana amsa addu'a yawan aikata laifuffuka. Gashi ana tafi, an yi bara, an yi bara wacce, kullum ana ta addu'an nan, azumi ya zo. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mai azumi in dai ya daga hannu ya yi addu'a lokacin da zai yi buɗe baki, wannan addu'an karɓaɓɓiya ce. To gashi muna ta yi, ya Allah ka tausaya mana, Allah kada ka kama mu da laifuffukan wawayen cikin mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. اللهم اهدنا واهد أهلنا إلى صراطك المستقيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اغفر موتانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اغفر موتانا، اللهم اشف مرضانا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.